Ƙungiyar Human Rights Watch ta zargi Isra'ila da ayyukan kisan ƙare dangi a Gaza. Manyan jami'an diflomasiyya Amurka na ziyarar farko a hukumance a ƙasar Siriya. Amurka ta sanar da ƙarin tallafi ga Sudan. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta zargi Isra'ila da aikata laifukan yaƙi da kuma kisan ƙare dangi a ci gaba da lugudan wuta da ma katse hanyoyin ruwan sha da mahukuntan na Isra'ila suka yi tun bayan ɓarkewar rikicinsu da mayaƙan Hamas. A wani sabon rahoton da hukumar ta Human Rights Watch ta fidda da ya mayar da hankali akan rashin ruwa a zirin Gaza, ta bayyana yadda Isra'ila da gangan ta katsewa al'ummomi ruwa wanda ta ce ke zama abokin rayuwa, ya yi sanadiyar dubban rayukan mutane. Ƙungiyar mai mazauninta a birnin New York na Amurka, ko baya ga zargin Isra'ila da aikata laifukan yaƙi da ta yi, ta kuma buƙaci a ɗauki mataki a kanta. Amurka da Isra'ila dai tuni suka yi watsi da wannan zargin na ƙungiyar. Ma'aikatar ƙasashen ƙetare ta Isra'ila ta bayyana rahoton da wani na farfagandar nuna tsana ga Yahudawa. Manyan jami'an diflomasiyya Amurka na ziyarar farko a ƙasar Siriya tun bayan kifar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. Jami'an da tuni suka sauka a birnin Damascus za su tattauna da shugabannin ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham da ke jan ragamar ƙasar a yanzu. Daga cikin manyan batutuwan da tattaunawar tasu za ta kunsa akwai batun ɗan jarida Amurka Austin Tice da ya yi ɓatar dabo a ƙasar tun a shekarar 2012. Kazalika batu na kare haƙƙin tsirarru al'ummar Siriya da na ayyukan 'yan ta'adda game da batu na makamai masu guba. Gwamnatin shugaba Biden ta ce ka iya kawo cikas ga taimakonta ga wannan gwamnati. Tawagar ta Amurka da ke ziyarar farko a hukumance tun bayan rufe ofishin jakadancinta a ƙasar a shekarar 2012 za ta kuma tattauna da ƙungiyoyin al'umma a yankuna daban-daban na ƙasar Siriya. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Amurka ta sanar da ƙarin tallafi na kuɗi dala miliyan 200 ga al'ummar ƙasar Sudan da ke cikin wani mawuyacin hali. A jawabin da sakataren harkokin wajen ƙasar Antony Blinken ya yi a zauren taron kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Tun bayan ɓarkewar yaƙin basasa na Sudan, Amurka ta tallafa wa ƙasar da sama da dala biliyan 2 a cewar Blinken. Ya kuma ce ƙasar za ta ci gaba da taimakawa har sai ta ga Sudan ta fita daga cikin halin da take ciki. Hukumar Abinci ta Duniya WFP ta ce sama da mutane miliyan 1.500 ne ke fuskantar barazanar yunwa a Sudan. Hukumar ta ƙara da cewa Sudan na fuskantar zama ƙasa da ke fama da mummunar yunwa a faɗin duniya. Sama da watanni 20 kenan tun bayan da Sudan ta tsinci kanta a rikicin shugabanci wanda ya tagayyara al'umma tare da kashe dubbai, miliyoyi kuma suka rasa matsugunansu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ƙasashen duniya, musamman ma masu taimakawa ɓangaren rundunar sa kai ta RSF, da su taimaka a kawo ƙarshen yaƙin a cikin hanzari. Asusun bada lamuni na duniya ya sanar da aniyarsa na tallafawa domin sake gina ƙasar Siriya. Daraktan sadarwa asusun ta IMF Julie Kozak ta ce a shirye suke su yi aiki na gina ƙasa kuma Siriyawa na iya samun wannan damar. Jami'ar ta ce kawo yanzu yanayin da ƙasar Siriya ke ciki da ƙalubalen sanin alƙibla zai fuskanta wajen mulki. Ta kuma bayyana cewa zai yi wuri a yanke shawarar kowace irin hulɗa za a yi tsakanin sabbin mayaƙan da suka karɓi mulki a Siriya da kuma asusun na bada lamuni. Julie Kozak ta ce al'ummar Siriya sun sha wahala daban-daban a shekaru 15 da suka gabata na mulkin Assad. Kuma yanzu lokaci ne da za a haɗa ƙarfi da ƙarfe don samarwa Siriyawar makoma. Da take jawabi ga manema labarai, daraktar sadarwar ta IMF ta ce tun a shekarar 2009 IMF ba ta da wata hulɗa a tsakaninta da Siriya. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji 'yan asalin Siriya mazauna Jamus suna su ne ke da kaso mafi girma na ƙwararrun likitocin ƙasashen ƙetare da ke aiki a ɓangaren kiwon lafiya a nan Jamus. Akwai rahotonmu na musamman, amma za mu ɗauko tushen rahotanninmu daga Najeriya, inda ƙungiyoyin sa kai da ke kare haƙƙin al'umma da 'yan fafutukar kare muhalli tuni suka fara zanga-zangar nuna ƙin amincewa da janyewar kamfanin Shell mai aikin haƙar man fetur daga yankin Niger Delta da ma janye hannun jarinsa daga yankin kwata-kwata. Wakilinmu na yankin Muhammad Bello na ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan zanga-zangar na cewa ne ina kamfanin Shell yake, ya zo ga sako daga al'ummomin yankin Niger Delta. 'Yan zanga-zangar dai na kira ga hukumomi da su ɗau matakin datse hanzarin kamfanin. Ɗaya daga jagororin 'yan zanga-zangar, Martins Blessing, cewa yi.
I am sure you know that currently communities in Niger Delta are
Ya ce na tabbata yanzu kun fara ganin cewar al'ummomin Niger Delta sun fara yunƙurowa don fafutukar kwatar haƙoƙinsu na biyan diyya daga kamfanonin mai, musamman kamfanin man Shell, da kuma buƙatar gyaran muhallinsu, kuma hakan na zamowa wani babban ƙalubale na kashe kimimin kuɗaɗe daga Shell. Don haka kamfanin ke ɗaukar salon dabarar janye jarukansa daga wasu ayyukan mai, kuma hakikanin gaskiya ba haka ba ne, Shell na son arcewa ne kawai.
Shell is actually running through the back door. They are not divesting.
Comrade Morris Alaguwa ɗan fafutukar kare muhalli ne.
If you go to some of our communities, young and old.
Alagowa a gun zanga-zangar ya ce idan ka shiga cikin garuruwan al'ummominmu za ka ga matasa da tsaffi na fama da cututtuka daban-daban da suka hada da na cutar daji wato kansa. Ba ma haka kawai ba, akwai gurɓacewar muhalli da ya ƙazanta, ba kuma da hukumomi ko kamfanonin mai sun ɗau matakan fara gyaran muhallin ba, kuma tafiyar hawainiyar da aikin gyaran muhallin yankin Ogoni ke yi a yanzu. Muna buƙatar gyaran muhallin da ofishin kula da muhalli na Majalisar Ɗinkin Duniya ya umarta da a fara gudanar da shi a sauran sassan yankin na Niger Delta. Jagororin 'yan zanga-zangar dai sun nuna cewar wani kwamiti da suka kafa wanda ya samar da wasu bukatu da suka miƙa ga gwamnonin jihohin yankin na Niger Delta da kuma majalisar ƙasa gami da gwamnatin tarayya. Yanzu suna jiran ganin an fara aiwatar da waɗannan bukatu, kuma yayin da suke dakon haka suka ce dole su fara wannan zanga-zanga da nufin ƙara wayarwa da jama'ar yankin na Niger Delta kai kan halin da ake ciki, tare da cewar lalle wannan mataki na janye jari da kamfanin Shell ke ƙoƙarin yi an kai ga dakatar da shi yanzu yanzu. Zanga-zangar dai ta gudana a jihar Rivers da kuma yanzu a jihar Bayelsa. Kamfanin Shell dai ya koka sosai kan ayyana janye jarukansa daga ayyukan mai na tsandaurin ƙasa wato onshore, inda kuma yanzu yake karkata hankulansa ga haƙo mai ɗin daga cikin teku, kuma dalilansa na hakan a nunar sun hada da yadda 'yan bindiga ke faman kai hari kan harabobin ayyukansa da kuma dimin fasa bututayen mansa da matasan ke yi suna satar ɗanyen mai. Ƙarin dalilan sun hada da rashin jituwarsa da al'ummomi da dama a yankin. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To daga yankin Niger Delta a Najeriya yanzu kuma za mu je arewacin ƙasar, inda aka kammala taron inganta ilimin zamani a makarantun tsangaya da ke arewacin Najeriya. Taron na da nufin ƙarfafa wa almajirai samun digiri da sauran takardun kammala karatun jami'a da zumar samun ilimin boko don tafiya daidai da zamani. Daga Kaduna ga rahoton da wakilinmu Ibrahim Yakubu ya aiko mana.
Kaduna wajen taron kwana ɗaya akan inganta fasalin ilimin zamani a makarantun tsangayu da ke arewacin Najeriya, inda kuma aka tattauna hanyoyin karfawa almajirai samun takardun kammala jami'a ta hanyar digiri ko HND da zumar samun ilimin boko don tafiya da zamani, a cewar shugaban ƙungiyar mahaddata Alkur'ani ta ƙasa, Gwani Sunusi Abubakar.
Wannan shine ƙarshen dabaru, saboda duk lokacin da zaka gaya mutum magana ka jawo hankalinsa, yana duba cewa daga ina kake kuma ina kake so ka je. Kuma gwamnati ta ba da kulawa ta musamman akan haka, to in Allah yadda za a yi nasara. Kuma na fahimci cewa in Allah da lokaci yayi, abin da aka daɗe shekaru da suka gabata ba a samu damar cimma ba, yanzu in Allah yadda za a cimma.
Daga cikin maiman batutuwan da aka tattauna dai sun hada da ƙara shigowar hukumomi wajen ƙara tallafawa ilimin dubban yara almajirai da kuma bullo da hanyoyin ƙarfa musu samun ilimin boko, a cewar Farfesa Ya Sale Ibrahim daga Jami'ar Jihar Kaduna.
An fito da wani jadawali, kuma wannan jadawalin na koyar da karatun boko ne ga alaramomi wanda suka gama alaramomi ba a ba su takardun girmamawa wanda za su iya nunawa na cewa sun zama ba, kuma an rubuta su ne daban-daban da aka iya kayi izifi kaza, izifi 10, izifi 30, za a baka certificate, kayi izifi kaza za a baka advanced certificate, kayi izifi kaza ko ka zama alarama ko za a baka diploma, ka gama diploma ka iya rubutun dama arabi ka iya, so ka iya boko za ka wuce kuma kasu ko any university ka yi digiri ɗinka a fannin da kake so na alkur'ani, na hadisi, na tafsiri ko na wani abu. Wannan ƙarƙashin gwamnatin Malam Uba Sani ne aka yi wannan. Yanzu akwai ɗalibai a Zaria a wata makaranta private mutum 100 wanda suke wannan Quranic science. Za a taimaka a ɗauko alaramomi su ma su karatu su haɗa da karatun boko.
Idan dai ba a manta ba, akwai makarantun tsangayu da dama daga arewacin Najeriya inda rahotanni ke nuni da cewa da dama sun fada cikin wani yanayi. Sheikh Rabiu Abdullahi shine dai shugaban Fityanul Islam ta nan jihar Kaduna.
Wanda duk ya haddace Alkur'ani ya zama babban mutum, ya kamata ya zama to an ba shi takarda na digiri ko na NCE. Wannan yana da mahimmancin gaske, saboda ka irin waɗannan taruka da irin wannan abin da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohin suka yi tsayin daka a gyara tafin yana da mahimmanci, kuma na cike da murna, muna cike da farin ciki. Muna fatan yadda gwamnati ta fito da wannan tsari, muna fatan Allah ya bata ikon ta cika wannan tsari, ya zama to an samu abin da ake so.
Manufar taron dai shine karfa makarantun tsangayu da ilimin zamani don ganin an samu almajirai da ke kai ga samun digirin digirgir ta hanyar rungumar karatun allo da na boko. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To daga Najeriya za mu je makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda aka gudanar da wani taro don inganta zaman lafiya a tsakanin jihohin Tawa da Agadas. Taron da aka yi shi a jihar Agadas, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da wakiliyarmu Tila Amadu ta aiko mana.
Batun zaman lafiya, haɗin kai da kwanciyar hankali shine batun da ya haɗa ɗariruwan 'yan ƙasar Nijar da suka fito daga jihohin Tawa da Agadez, inda suka haɗe a garin Darkatan da ke cikin gundumar Ingal. Kanal Agali Barka, shugaban ƙungiya mai ƙoƙari wajen ƙarfafa zaman lafiya UNVP kuma mashawarci a fadar shugaban ƙasar Nijar, ya yi bayani kamar haka.
Mutane su ci gaba da aiki, tunda wannan aiki ba yau ba mutane wanda suka yi organize wannan aiki suka shiga hanyar alheri, tunda yau su suka zama sai da suka yarda Agadas ya zamana lahiya, kuma da yarda Allah CNSP yau ta gode musu, tunda ta san dai da karfinsu da moyankinsu da kansu wanda ya hadu shine ya hana ma rebellion da banditism da yawa yau cikin jihar na Agadas da na Tawa, kuma Allah sa kanmu ya gamu.
Mata da suka kasance waɗanda suka fi fuskantar matsaloli a lokacin da babu zaman lafiya, domin su ne iyaye kuma mata. To ko menene ra'ayinsu a wannan tattaunawar ta zaman lafiya? Hajiya Raishi Ahmad da aka sani da sunan Bibbi, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyoyin mata a Agadez, ta faɗi muhimmancin zaman lafiya.
Zaman lahiya shi ke tare da arziki, kuma yana tare da kwanciyar hankali, yana tare da abubuwa da yawa. In babu kwanciyar hankali babu ci gaba. Saboda da zaka tashi ma kana tsoro, kana tsorace, haka za a yi, haka za a yi. Amma in kwanciyar hankali ya shimfiɗu, kowa sai kama hanya ta nemi abin da za ya sayo cikin gidan shi. Ko kenan wanga taron ya tabbatar mana da abin da manufar shi ta zaman lahiya da cohesion social, da kowa ya so kowa, kowa ya respecten kowa, kowa ya san ciwon kowa, saboda yaran mu.
Ita ma Hajiya ta Banhal Isagid da ta halarci muhawarar cewa ta yi.
Wagga muhawara ya kamata mutane ti yaushe sun riƙe ta, ti yaushe sun ƙarfafa ta, saboda cikin duniya duka babu abin da ya fi alkhairi. Duk abin da mutum zai shiga babu alkhairi, babu abin da zai tahiya daidai. Mu da Larabawa da Fulani da Buzaye da Zabarmawa duka da bari bari, ina son mu kama juna.
A wannan muhawarar ƙabilun ƙasar Nijar sun haɗe wuri guda. Tsofan ɗan majalisar ƙasar Nijar Yasin Mohammed da kuma haifaffen ƙabilar Larabawan da suka shirya muhawarar kiraye ga dukkan 'yan ƙasar Nijar domin zaman lafiya ya hi komai.
Kira guda ne a gare ni da wannan babban abu da ya zo mana cikin wannan zamani, cewa da terrorism ya kamata mu saya sayin daka bayan gwamnati, bayan sojin namu, domin su kare mu kuma su kare kasanmu.
Ƙarshen rahoton kenan, Tila Amadu, DW Hausa, daga garin Darkatan mai nisan kilomita 200 da 'yan kai daga Agades a jamhuriyar Nijar.
To kafin shirin ya ci gaba, ga wannan sanarwar.
DW ra'ayin malamai.
Abubuwa da dama ne suka faru a nahiyar mu ta Afirka a wannan shekara da ke karewa. Kama daga zaɓuɓɓukan da aka gudanar a wasu ƙasashe inda jam'iyyu masu mulki suka rasa mulkin ya koma hannun jam'iyyun adawa. Waɗannan da ma wasu za mu tattauna a cikin shirinmu na ra'ayin malamai na wannan mako.
To da fatan za a kasance da shirye-shiryen DW Hausa na ƙarshen mako domin jin ra'ayoyin malamai a game da wannan batu. Yanzu kuma za mu je ƙasar Kamaru, inda yayin da wasu Kiristoci ke shirye-shiryen bikin Kirsimeti cikin walwala da kwanciyar hankali, a Jamhuriyar Kamaru ana shirin bikin ne a cikin alhini sakamakon rashin rikicin yankin renon Ingilishi. Daga birnin Douala da ke Kamaru, wakilin Zakar Sadu ya jiyo mana ta bakin wasu daga cikin Kiristocin da ke gudun hijira a yankin.
Ɗaya daga cikin yaran suka tsere da mahaifiyarsu, da mahaifiyar ta buƙaci na saka yi sunansa saboda tsaro, ya shaidawa DW cewa Gashi bikin Kirsimeti, abokanai na iyayensu sun riga sun saya musu kayan sakawa.
Na Christmas.
Akan haka ne muke kai kawo da yan uwana, ba mu da kayan sakawa, muna buƙata da a taimaka mana. Bikin Kirsimeti da biki ne da iyaye ke ƙoƙarin ganin cewa sun sanya 'ya'yansu cikin walwala da farin ciki, da saya musu sabbin kayan sakawa da kayayyakin wasa, da dafa musu abinci da ba kullum suke ci ba. Sai dai waɗanda tashe-tashen hankula a arewa maso yamma da kudu maso yammacin Kamaru ya shafa sun fi da tsammani na bikin Kirsimeti na bana.
We no even get am for our head.
Ba mu da damar yin wasu bukukuwa saboda ba mu da komai, babu abinci balle kuɗin biyan haya. Ga matsin lamba da muke fuskanta daga mai gidan haya. Muna neman inda za mu rufa kanmu asiri ne ko muna magana akan Kirsimeti ba shi ke gabanmu ba. Muna ƙoƙarin ganin cewa yara na cikin kwanciyar hankali domin Kirsimeti baya kanmu.
Or you dey think about Christmas. So we no get even that one for our mind now.
Yan gudun hijira da suka tsere daga yankunan renon Ingilishin ƙasar Kamaru domin samun mafaka a Duwala, cibiyar kasuwancin ƙasar, na ci gaba da kokawa sakamakon rashin kulawa daga gwamnatin ƙasar, musamman wannan lokaci na bukukuwan Kirsimeti da na ƙarshen shekara. Forshan Sylvian Bon, mai shekaru 35 da haihuwa, ɗaya daga cikin ɗaruruwan matan da suka yi gudun hijira zuwa Duwala domin neman sauƙin rayuwa da kwanciyar hankali, ba ta san na yi ba.
Pikin dem dey for our corner.
Ina da 'ya'ya a gabana suna ta kuka kuma ba su san inda mahaifinsu yake ba. Shi ƙaramin bai san mahaifinsa ba. Kawo yanzu ban san inda mahaifin yake ba, ko an kashe shi a daji ban sani ba. Inda muke nan muna shan wahala, ruwan sha magagara mu yake yi. Dan Allah ku taimaka mana, idan ba haka ba za mu mutu.
Never ever see am for life. We dey suffer. Una help we, because if una no help we, we go die.
Galibin matan da suka tsere daga gidajensu sanadiyar wannan rikici na zaman ɗaɗɗar a Duwala. Rikicin renon Ingilishi dai ya fara ne a 2016 lokacin da lauyoyi da malaman makarantu suka tsunduma yajin aiki kan ƙoƙarin gwamnati na kakaba musu harshen Faransanci a makarantu da kotu da ke arewa maso yammaci da kudu maso yammacin ƙasar. Fatan 'yan gudun hijira ita ce kawo ƙarshen wannan rikici, saboda ko da gobe aka tsayar da tashin hankalin za su koma gida, in ji Forshan Sylvian Bok.
They call me today, say the world don end.
Ko da yau ne aka kawo ƙarshen wannan rikici, da ranar da zan koma gida, domin ina da kwanciyar hankali a ƙauye na, bani da wata matsala guda. Ina fatan zaman lafiya, saboda da a ce akwai zaman lafiya da ba zan wahala ba.
Because if peace be dey, I no for the suffer so.
Kuncin rayuwa ya rage wa bikin Kirsimeti armashi ga dubban 'yan gudun hijira na sashen renon Ingilishi da suka samu mafaka a Duwala, duk wada ƙoƙarin da wasu ƙungiyoyi da ke kawo musu agaji ke yi. Zakari Sadu, DW sashen Hausa daga Duwala, Kamaru.
To yanzu kuma za mu karkato da akalar shirin ya zuwa nan gida Jamus, inda 'yan asalin Siriya mazauna Jamus su ne kaso mafi girma na ƙwararrun likitocin ƙasashen ƙetare da ke aiki a ɓangaren kiwon lafiya a ƙasar. To amma bayan faɗuwar gwamnatin Assad, hukumomin Berlin na son ƙwararrun likitocin su ci gaba da zama a ƙasar, kasancewar gudunmawar da suke bayarwa wajen ci gaban Jamus ɗin na da matuƙar muhimmanci. Musa Tijjani Ahmed na ɗauke da rahoto.
Yaƙin Siriya ya sanya ƙwararru a fannoni da dama da Allah ya albarkaci ƙasar ficewa zuwa ƙasashe na yammacin duniya, kama daga likitoci da injiniyoyi da masana na'urar kwamfuta da ilimi da dai sauransu. Jamus na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka baiwa Siriyawan mafaka, Musamman ƙwararru a fannin kiwon lafiya, kasancewar Jamus na matuƙar buƙatar ƙwararrun da za ta cike gibi na ma'aikatan da take buƙata. Ƙwararrun likitoci 'yan Siriya sama da 6,000 ne ke aiki a Jamus bayan ƙauracewa yaƙin basasar ƙasarsu ta haihuwa. Ala Adaf na ɗaya daga cikin 'yan Siriyan da ke aiki a nan Jamus tun daga shekara ta 2015, bayan ya cika wandonsa da iska daga asibitin da yake yi wa aiki a birnin Damascus zuwa nan ƙasar Jamus.
It feels like a big family. That's what I needed.